A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Littafin Mijin Haya za ku saurara daga bakin Maman Yusuf. To ya Allah, Allah ka ba mu ikon fara karanta wannan littafin lafiya, ka kuma ba mu ikon gama shi cikin ƙoshin lafiya. To, za mu wuce cikin littafin kai tsaye. Kada ku manta sunan labarin mai suna Mijin Haya. Gida ne ɗan ƙarami mai ɗauke da ɗakuna biyu, falo ɗaya sai tsakar gida. Kwance take a saman Kwance take a falo mai tattare da ƙazanta, tana sanye riga daban zani daban. Haka zalika ɗankwalin ma daban yake. Munshari take zabgawa, ta yi wata irin kwanciya, ta ware ƙafafunta kamar ba mace ba. Miyau yana mai dalala daga gefen bakinta. Sanadiyyar mafarkin da ta yi, wai ga ta can tana cin tsiren hanta da madara. Firgigit ta farka tana sosa kanta tare da tanɗar bakinta kamar wata mayya. Agogon ɗakin ta kalla wanda ya daidai da ƙarfe 2 na rana. Da hanzarinta ta suri mayafinta da silifas ɗinta ta kwasa ta fice daga cikin gidan ba tare da ta yi wani abu ba. Haka ta kulle ƙofar gidan da kwaɗo ta wuce. Zaune ta same shi akan benci ya zabga uban tagumi yana mai tunanin rayuwa. Jin ana buga gate da ƙarfi ya sa shi dawowa daga hayyacinsa tare da tattara hanzarinsa ya nufi gate ɗin yana tambayan wane ne. Ni ce, ta bashi amsa da ƙarfi. Da sauri ya buɗe gate ɗin tare da cewa Hibbatu, lafiya kuwa? Me ya faru? Harara ta zabga mai tare da ture shi gefe ta shigo cikin gidan tana cewa ina fa lafiya ga talaka, talakan ma irin ka da har za ka yi tsammanin lafiya. Ai a kowane lokaci haka za ka dawwama. To kaji. Cefane na biyo ka, kuɗin cefane na biyo ka in ansa, tana mai yatsuna fuska. A sanye ya ce mata cefane kuma Hibbatu? Eh cefane, ko ka manta ne da ka fito baka bayar ba, amma na ga akwai ragowar garin kwakin da na siyo miki jiya. Ki yi haƙuri ki kwaɗanta ki ci mana. Da sauri ta dakata da shi tana cewa na yi maka kama da matar da za ta ci garin kwaki? Ko na yi maka kama da wacce garin kwaki zai samu matsuguni a cikin tumbinta ne? Wallahi ni tsiren hanta da na mafarki shi nake son ci. Tsiren hanta kuma? Ya maimaita. Ta ce eh, tsiren hanta mai zafi da wadataccen ƙuli a jikinsa. Ba ni da kuɗi, ya bata amsa yana mai kau da kansa gefe. Tsalle ta daka ta dire, ta cire mayafinta ta ɗaure a ƙugunta tana taɓa hannayenta tana cewa kan uban can, 200 ce baka da ita? Dan baƙar jarabar tsiya 200 ta gagare ka? Wallahi Bilal dole ka nemo kuɗi yanzun nan ina maka magana ka bani. In ma baka da shi to ka shiga cikin gidan nan ka yi musu fashi da makami mana ka samo. Ka tsaya kana ce min baka da kuɗi, rashin kuɗinka ba zai sa in fasa cin tsiren hanta ba. A to na ma faɗa maka. Kai ko kunya baka ji? In taho maka da ƙaramar buƙata ta irin wannan amma ka kasa biya min ita? Ta ci gaba da surfa mai masifa da bala'i. Bai tanka mata ba, ya zuba mata idanuwa. Yana cikin kallonta ya ji ƙarar hon ɗin mota daga waje. Ya yi maza ya duba, yana leƙawa da saurinsa ya wangale gate ɗin. Wata arniyar azababbiyar mota mai numfashi ce ta danno kan hancinta cikin gidan. Baki buɗe Hibbatu ta bi motar da kallo. Wata haɗaɗɗiyar balarabiya matashiyar yarinya 'yar budurwa Ta gani a cikin mota. Bilal ya buɗe wa Hibbatu wajen kallon wannan haɗaɗɗiyar budurwar. A ranta take gode wa Ubangijinta, lallai Allah ya zuba kyau a wajen nan. Ta juya dubanta ga Bilal, ganin ya saki baki shi ma yana kallon wannan budurwa ma'abociyan kyau ya sa ta bigi ƙeyar shi. Hannu ya sa ya dafa tana cewa, "Haba Bilal, akwai wata halitta da zaka gani ta gigita ka bayan ni?" Murmushi yayi a sanyaye ya ce, "Babu kam Hibbatu, ina ni ina 'yar masu gida, tsakanina da ita sai dai kallo daga nesa. Ke ɗin ma da nake aure ya na ƙare? Na san maleji kike da ni kawai, ba dan na kai matsayin ki zauna da ni ba." Dariya Hibbatu ta yi tare da kunce ɗamarin da ta yi da mayafinta tana cewa, "Ashe dai baka manta ba matsayinka, ka sani. Haka na da kyau, kowa ya ringa sanin matsayin da yake ciki." Sannan ta yafa mayafin tana mai cewa cikin raɗa, "Kace kuma 'yar masu gida ce? Wa ya gaya maka?" Ya bata amsa da cewa, "Alhaji da kanshi ya ce min yau ɗiyarsa tilo za ta dawo mai suna Amira, za ta dawo daga ƙasar waje domin ta kammala karatunta." Hannu kan ƙirji Hibbatu ta maimaita, "Ƙasar waje fa?" Sannan ta juya ta nufi cikin gidan tana cewa, "Ban ga ta zama ba, dole in ƙulla aminci da wannan 'yar ko ni ma zan yagi rabona." Wuf ta shige cikin gidan, ƙofar da za ta sada ta ciki ta take juyawa. Bilal ya koma kan benci ya zauna bayan ya rufe gate ɗin yana mai mamakin Hibbatu. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Allah ya sa kar Hibbatu ta yi sanadiyyar rasa aikina a yau ɗin nan." Hibbatu ta cire silifas ɗinta tare da sa hannu ta ɗauka ta rungume su tana mai raba idanuwa. Wata 'yar dattijuwa ta gani ta fito daga wata ƙofa za ta shiga wata. Ɗaga murya ta yi tana mai kwaɗa sallama. Cak matar ta tsaya ta juyo tare da amsa sallama cikin sakin fuska. Ta ce, "Baiwar Allah, sannu da zuwa, daga ina?" Hibbatu a ranta ta ce, "Ba a raba ɗayan biyu, wannan ita ce matar Alhaji, wato mahaifiyar Amira." Haka dai ta ƙarasa gare ta, ta rusuna har ƙasa a ladabce ta ce, "Hajiya, daman Bilal mai gadin gidan nan kuma mijina kenan, shi ya bani umarni in zo in yi miki aikin gida domin yau 'yar Alhaji za ta dawo daga Turai." Hajiya ta murmusa ta ce, "Allah sarki Bilal, ya ko kyauta, daman 'yar aiki na tawa ta tafi gida. Taso mu ƙarasa kicin ɗin kamin in gama, gashi Amiran har ta iso ban gama girki ba. Ya sunanki?" "Sunana Hibbatu." Ta miƙe tare da bin bayan Hajiya tana sanar da ita sunanta. Hajiya ko sai faɗin kirkin Bilal take tana mai cewa Hibbatu ta yi sa'ar miji. Haka dai suka kammala girke-girken da abin cikin ban sha'awa wanda yawun Hibbatu tsinkewa kawai yake domin jurewa kawai take yi. Bayan sun jera kulolin akan dining ta yi wanke-wanke tare da gyara kicin ɗin, Hajiya ta shigo ta fara'anta tana mata sannu da aiki, sannan ta umarce su da ta kwashi kulolin abincinsu ga su can ta tafi ita da mijinta su ci, haɗi da bata ₦2,000. Hibbatu ta sa hannu biyu ta karɓa 2,000n, ta washe jajayen haƙoranta tana zuba godiya, ta ɗebi kulas ɗin ta fice tare da yi wa Hajiya sallama. Ta ƙarasa gun Bilal da ke zaune a kan benci ya zuba tagumi yana zaman jiran fitowarta. Zama ta yi tana mai washe bakinta, ta kwance haɓar zaninta ta ƙulle ₦2,000n, sannan ta buɗe kula. Kaji ta gani ta sa hannu ta ɗauki cinya ta kai bakinta tana lumshe idanu. Bakinta cike da tsokan nama ta ce, "Amma Allah ya tsunduma Hajiya cikin aljanna." Ta ƙara kai cafka ga jikin naman nan da ta yago wata tsoka ta taune ta haɗiye tana murmurɗa idanunta tana duban shi ta ce, "Bilal, ka sa hannu mu ci mana, ka tsaya kana kallo na."
Masu sauraro, in ku ne, me za ku ce wa Hibbatu? Ta ci gaba da taunan namanta tana girgiza ka, tana gurguzar ƙashi. Tun yanka za ta ƙara ɗaukowa sai da ta tauna ƙashin nan tas ya koma kaman gari, sannan ta tofar da shi ta ɗauko wata tsokar. Wato yau banza ta samu. Ta kai bakinta ta yago tsoka da haƙoranta ta ƙara tattaunawa. Shi dai Bilal ya dube ta ya ce, Hibbatu, me kuma kika ce musu har kika samu wannan guzurin? Ƙyaƙyacewa ta yi da dariya sannan ta lumshe idanuwanta ta ƙara yaga tsokan da ke hannunta ta dube shi tana sakace ta ce, ce musu ne turo ni kai in taya su aiki. Ta labarta masa duk yanda suka yi Hajiya, ta labarce ma Bilal duk yanda suka yi da Hajiyan. Bilal ya gyaɗa kai ya ce, Hibbatu, ikon Allah, ke kuma haka haka kika koma? Ta dube shi bayan ta sa yatsa ta cire naman da ya maƙale mata a tsakiyan haƙoranta ta ce, talauci babu abin da baya sa mutum ya yi, kai dai kawai ka sa hannu ka ci. Girgiza kai yayi ya ce, ci kayanki. Ta dube shi ta ce, shinkafar ma ba za ka ci ba? Ya ce, eh, duk ki haɗa ki ci, ki maida musu kulolinsu. Hibbatu ta miƙe ta gyara zaman mayafinta ta dube shi bayan ta ɗauki kuloli ta ce, ka yi wa kanka, kuma kula sai gobe zan kawo musu ita, domin daga yau gidan nan ya zama wajen zuwa na. Ta juya ta yi hanyar gate tana cewa sai an jima. Ya tashi ya buɗe mata gate ya ɗaga mata hannu ta fice. Shi kuwa famfo ya nufa ya yo alwala domin sallar la'asar ta ƙarato. Hibbatu tana tafe rungume da kuloli tana rera waƙanta. A haye sama ruwa ƙasa ruwa samarin duniya wazobiya. Har ta iso gida ta sauke kulolin ta ciro makulli ta buɗe kwaɗon da ta kulle ƙyauren. Ta kwashi kulolin abincinta ta shige. Falo ta nufa ta ajiye sannan ta fito ta yi alwala ta haɗa azahar da la'asar ta sallace su ta janyo kulolinta ta fara aika wa tumbinta fried rice. Hannu baka hannu ƙwarya tana haɗawa da tsokar kaji tana karkaɗa ƙafafunta tana juyi kamar wata 'yar maye. Ƙwarewar da ta yi ne ya sa ta ce, oh Hajiya ta manta ba ta haɗo ni da lemu ba, ita kuma haka ake yi a baka abinci babu ɗan abin sha. Ta lashe yatsunta ta miƙe ta sa mayafinta ta fita. To masha Allah. Har dai ku manta littafin Mijin Haya kuke sauraro. Mu je zuwa. Miƙewa ce ta fita ta yafa mayafinta sai kantin Sale mai sai da lemun kwalba. Haka ta anso Sprite ɗinta roba biyu da fiyo wata ɗinta guda ɗaya. A cikin wannan 2,000 da Hajiya ta bata. Ta dawo gida ta ɗora daga inda ta tsaya, ta cinye abincinta tas, ta taune ƙasusuwan kajin murus, sannan ta kora da Sprite ɗin nan da ruwan leda. Sai gyatsa take fesawa tare da shi wa Hajiya albarka. Washe gari da sassafe Bilal ya zo ya yi wanka ya canza tufafin da yake gidan ba su da nisa tsakaninsu inda yake gadi. Sannan ya umarci Hibbatu da ta bashi kulolin ya tafi da su. Ita ko ta ce bata san zance ba wallahi, da kanta za ta maida musu. Wato baƙin ciki kake yi min ko? Haka ya haƙura ya fice daga gidan. Ita kuwa tana ce mai sai ta iso. A ranta tana cewa ni shashashar ina ce da zan baka kuloli ka mayar. Ni duk abin da zai sa sada ni da wannan gidan son sa nake. Ina sane na taho da kulolin ehe. Ina ga yau ma ƙila su yanka ɗawisu. Ina zan bari wannan daɗin ya wuce ni. To mu je dai zuwa, menene ra'ayinku game da hukuncin Hibbatu? Ta tanɗe bakinta kamar wata mayya don ta ambaci ɗawisu, sannan ta fara haɗa kan kwanuka, ta kwashe, ta share gidan, ta yi wanka, ta saka kayanta masu ɗan kyau. Har ga Allah ba ta jin yunwa.
In yunwa ga mutumin, ina yunwa ma ga mutumin da ya cinye abincin mutum biyu. Ta sori kuloli ta fice tare da kulle gidan. Gudu gudu, sauri sauri har ta isa gida, ta buga gate. Bilal ya tambaya, "Wace ce?" Ta bashi amsa da "Ni ce." Ya buɗe ta shige. "Sannu da duty," ta ce mishi. Kawai ta wuce cikin gidan. Ganin ba kowa a falo ya sa ta zarce cikin kicin ɗin. A nan ta tadda Hajiya tana haɗa breakfast. Gaishe su ta yi cike da ladabi, ta ajiye kulolin, ta cire mayafi, ta tamke a ƙugunta, ta fara zuba aiki. Hajiya na ta shi mata albarka, ita kuwa cewa take, "Ai yi wa kai ne Hajiya, ni nan zan maye gurbin mai aikin ki har sai ta dawo." Haka suka haɗa komai aka jejjera a dining da Mira suna su Mira sun hallara akan suna jiran Hajiya ta ƙaraso. Alhaji ya dubi Amira ya ce, "Ke, ya batun aure ne wai? Wallahi wannan karatun ma ba a sa raina na barki kika tafi ba, amma haka na haƙura na barki, kuma kin kammala sai ki fiddo da miji na auren da ke na huta." Mira a shagwaɓe ta ce, "Imat ne dai zaɓi na." Alhaji ya dube ta ya ce, "Kin dai san mahaifinsa ya ce ba zai yi masa aure ba sai ya gama PhD ya soma aiki." "Na sani Abba, zan jira shi ya gama ɗin. Ba dai a gidan nan ba in barki ki tsofe min kina zaman jiran shi. Ki fito da wani kawai nan da sati 2 ko kuwa in zaɓa miki. Kawai shine." Hajiya ta ce, "Ku bar maganan nan mu ci abinci." Fu Amira ta yi fushi ta wuce cikin ɗakinta. Duk abin da ya faru akan idon akan kunnen Hibbatu aka yi. Ƙarasowa ta yi ta gaida Alhaji, ta ce, "Alhaji, a dinga haƙuri, yaran yanzu ne sai a hankali." Da yake Alhaji ya san wace ce ita, Hajiya ta yi mai bayani, hakan ya sa ya ce, "Ƙyale sa kawai, ni dai magana na gama ta." Hibbatu ta ce, "Bara na kai mata abincin karin in lallaɓa ta ta ci, kar ta zauna da yunwa." Ta ɗau filet ta zuba dankali da farfesu kayan ciki, ta haɗa custard, ta zabga madara, sannan ta je ta ce ma Hajiya, "Ina ne ɗakin Amiran?" Hajiya ta yi mata nuni, ita kuma ta wuce ɗakin riƙe da filet ɗin da ta haɗa ma Amira. To, Hibbatu ta tura ɗakin ta shiga da sallama. Amira bata ɗago ba ta dube ta. A hakan ya sa Hibbatu ta nemi waje ta zauna ta kurɓi custard ɗin. Sannan ta dubi Amira da fara'a ta ce, "Amira kenan, ba a fushi da abinci." Wani kallo Amira ta zabga wa Hibbatu tare da cewa, "Wace ce ke? Me ya kawo ki har cikin ɗakina?" Hibbatu ta ɗebi dankali da farfesu ta kai bakinta, sai ta tauna ta dubi Amira ta ce, "Suna na Hibbatu, matar Bilal mai gadin gidan nan. Me ya kawo ki ɗakina?" "Hajiya ce ta ce na shigo nan in zauna in ci abinci na in ƙoshi." Tsaki Amiran ta ja ta ce da ta ja da ta kau da kanta ta dubi Hibbatu da take cin abinci. Haka ta dasa abinci ta cinye shi kaf, ta shanye custard ɗin, ta tashi ta yi wata haɗaɗɗiyar gyatsa. Hakan ya sa Amira ta juyo ta dube ta. Hibbatu tana lashe yatsunta ta ce, "Amira, mahaifinki ya yi gaskiya, ya kamata ki yi aure. Amma tukunna wane ne Imad ɗin nan? Mai kuɗi ne?" A kausashe Amira ta ce, "Ki rufe min baki, ki gaggawan fitar min daga ɗaki." Ta miƙe tana goge hannuwanta da zaninta ta ce, "Dakata 'yar nan, ba zo miki nan." Ta ce, "Dakata 'yar nan, ba ni na kashe zomon ba, rataya aka bani." Kwashe kwaf ɗin da plate ɗin tayi ta fice tana sakin wani yatsuna, tana sake lashe yatsanta. A falo take cewa Hajiya, Amiran ta cinye abincin nan. Gashi tana da kirki. Na lallashe ta ta cinye ta tas, kun ga ku ƙyale ta da ni, fushi take da ku. Kar ku shiga ɗakin. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Hibbatu, kin kyauta da Amiran ta samu ta ci abincin nan." Hibbatu ta ba ta amsa da cewa, "Tas kuwa ta cinye." Me za ku ce game da abin da Hibbatu Ta yi. Kicin ta dosa bayan Hajiya ta wuce. Kicin ta wuce domin ta je ta kai plate ɗin da ta gama karinta. Hajiya ta ce, "Idan kin kai karin kuna nan ke da Bilal, ki ɗauka sai ki je ku ci, kin ji?" "To Hajiya, mun gode. Allah ya yi albarka." Haka ta ɗauka ta wuce. Ta miƙa ma Bilal ta ce gashi nan ya ci kuma ya aje mata saura. Za ta wuce da shi gida in ta tashi tafiya. Ƙarfe 2 suka kammala haɗa abincin rana. Amira kuwa tana ɗaki, baƙin ciki da fushi ya hana ta fitowa, kuma Hajiya bata leƙa ɗakin ba domin Hibbatu ta ce a ƙyale ta. Hajiya ta dubi Hibbatu ta ce, "Je ki kira min Amira ta zo ta ci abincin rana." "Ƙyale ta Hajiya, kar a matsa mata, na manta ban gaya miki ba, ta ce tsiren hanta take so ta ci." A nan tsiren hanta kuma? Eh, ana siyarwa a nan bayan layin, ki kawo kuɗin na je na siyo mata. Hajiya ta ce to. Ta je ta ɗauko ₦1,000 ta ba ta. Da sauri Hibbatu ta fice. Bayan ta karɓi kuɗin, wajen Tasi'u mai tsire ta je ta ce ya zuge mata tsire na ₦700 daban, na 300 daban, amma za ta dawo ta ɗauki ƙullin na 700 ɗin. Ta karɓi ƙullin na 300 ta dawo gidan. Ɗakin Amira ta nufa, tana shiga har Amira za ta fara masifa, Hibbatu ta katse ta tare da jefa mata ƙullin tsiren tana cewa, "Ungo ki ci in kin ga dama, domin wannan fushin da kike yi wuri kika samu. Gata da sangarta sun yi miki yawa, amma in banda haka fushin me mutum zai yi da abinci? Ai ni bana fushi da yunwa. Ban ga laifinki ba domin kin saba cin daɗi. Dole yau ki yi yajin aiki." Bata bari Amira ta yi magana ba ta fice daga ɗakin. A hanyar shiga kicin ta haɗu da Hajiya ta ce, "Na kai mata tsiren, ni zan wuce." Hajiya ta ce, "Na gode Hibbatu da ɗawainiyarki. Ki ɗauki abincin naku, dan Allah gobe ki zo da wuri, za mu yi baƙi." Sannan ta ba ta 1,000. Hibbatu ta amsa da hannu bibbiyu tana godiya. Ta ce, "Hajiya, Allah ya kai mu goben." Ta nufi kicin ta kwashi kulolin abinci ta fice. Ta ajiye wa Bilal nashi abincin, ta ɗau abinta. Sannan har za ta juya ta waigo ta ce, "Ina abincin karina da na ce ka ci ka rage min na safe?" Ya miƙa mata. Haka ta haɗa abincinta yanzu ta mai sallama ta fice ta nufi gidan gurin mai tsire. Ta karɓi ƙullin tsirenta ta nufi gida da abinci niki-niki tana murna da jin daɗi. Wannan irin gara da ta samu yau, kun ga laifinta? Mira ta rasa me za ta yi, kuka ko dariya. Ƙamshin da ke fita daga ledan ne ya sa ta kunce ƙullun, tuni bakinta ya haɗa yau. Abinka da mutumin da bai ci abinci ba tun safe, haka ya sa ta cinye tsiren hantar tas, sannan ta fice ta nufi kicin ta samo ruwan sha. Ta cinye tsiren ta sha ruwa ta yi gyatsa. Hajiya ta dube ta ta yi murmushi ta ce, "Amira, an ga daman fitowa ko?" Amira ta ɓata fuska ta kau da kai. "Gobe iyayen Imad za su zo, ina son ki zauna cikin shiri." Da gudu Amira ta ruga ta rungume Hajiya tana cewa, "Umma, da gaske?" Ƙwarai kuwa, hakan ya sa Amira ta huce ta manta da duk wata damuwa da zancen Hibbatu. Washe gari Hibbatu ta tashi da gudawa, amma haka dai ta ƙoƙarta ta yi wanka, ta yi wanke-wanke, ta gyara gida, ta shirya domin Bilal a shirye ya shigo gidan ya same ta. Ta yi mai sannu da zuwa tare da ce mai ta rage masa tsiren hanta. Ta yi masa sallama ta cicciɓi kuloli tare da ce masa sai ya iso. Bilal murmushi ya yi ya gyaɗa kansa. Ƙarfe 8 na safe Hibbatu tana cikin gida. Alhaji.
Hibbatu tana cikin gidan Alhaji, ta gaida Hajiya sannan ta fara goge-goge da share-share bisa umarnin Hajiya. Bayan an gama yin breakfast, Hajiya ta haɗa Hibbatu da direba ya kai ta kasuwa ta yo cefane. Ƙarfe 2 suka fara haɗa abinci kala-kala, komai na buƙatan wani ƙayace-ƙayacen abinci an haɗa. Sai tsangwama Hibbatu take, Amira ke tsangwama Hibbatu da ta saka mata hannu ta ce ba haka ba. Sai da Hajiya ta tsawata ma Amira sannan ta ƙyale Hibbatu. A haka Hibbatu dai tana gefe tana raba idanuwanta, aikin dai wanke-wanke da aka ɓata haka ta ɗauka tana yi. Haka ta kammala, suka kammala dafe-dafensu da soye-soye aka jejjera akan dining. Hajiya da Mira suka wuce ɗaki domin su fesa wanka da kwalliya. Hibbatu gefe ta samu a kicin ta zauna, ta cika kofi taf da ruwan ORS tana sha tare da lumshe ido. Motoci ta ji suna shigowa, hakan ya sa ta leƙa ta tagar kicin domin ta gani su waye. Motoci ne sun kai guda bakwai suka yi fakin. Mutane ta gani da baƙaƙen kaya, coat da wata baƙar limo. Dattawa ne mace da namiji, ga wasu sun firfito suna biye da su, wato bodyguard. Wannan yana nuna ita ce matar baban Imad kenan. Hakan matar ta nufi Hajiya ta rungume ta suna ma juna sannu da zuwa. Hibbatu a gigice da ganin mutanen, haka ya sa ta cikinta ya yi wani irin juyawa. Da sauri ta kafa kofin ORS a bakinta ta ɗiɗɗika tana sauke ajiyan zuciya akai-akai. A hankali Bilal da ya maida gate ya rufe, ya koma benci ya zauna tare da zuba tagumi yana mamakin ganin mutanen nan a gidan Alhaji. To su waye wa'innan mutane? Muryar Mira ne ya katse ta don shan ORS ɗin da Hibbatu ke yi. Me kike yi a nan? Zo mu je mu kai musu drinks. Hibbatu ta yi wata irin juyi ta yi gyatsa, gaban ta yi wani mummunan faɗuwa. Haka ta yi maza ta je ta kwaso kofuna ta ɗauraye. Ita kuma Amira ta ɗauko tire ta nufi firij ta lodo drinks iri-iri tare da cewa, Hibbatu, ki biyo ni da cups ɗin, ta fice. Hibbatu ƙirjinta na dukan uku-uku domin bata shirya fuskantar mutanen nan ba. Idanuwanta suka hango mata ragowar fulawa da suka yi amfani da ita, da sauri ta sa ruwa ta kwaɓa tare da shafewa a fuskanta, sannan ta ɗauraye hannayenta ta ɗebi cups ɗin ta nufi falo, ƙafafuwanta suna harɗewa. A sanyaye ta yi sallama tare da rusunawa ta gaishe su. Mira kuwa kamar ta shaƙe ta don takaici. Haka ta karɓi kofunan ta yi zuzzuba musu, wato ta zuzzuba ma iyayen Imad drinks ta miƙa musu. Alhaji ya dubi Hibbatu ya ce, me ya samu fuskar ki? Washe haƙora ta yi ta ce, ƙyasbi ne ya feso min akan fuskata. Juyawa ta yi da hanzari ta bar falon ta wuce kicin tana sauke ajiyan zuciya. Mira ce ta shigo kicin ɗin a fusace ta ce, Hibbatu, wani irin iskanci ne wannan? Me kika shafa a fuskanki da kike da kin firgita su fa? Me yasa baki da natsuwa ne? Komai naki sai kin yi shi dan ke kina bagidajiya kawai, maƙaryaciyar banza da wofi. Ko a gidan uban wa kika samo ƙyazbi ne oho? Ta haɗa da jan dogon tsaki ta ɗora da cewa, Hibbatu, kina da matsala wallahi, matsalan ma ba ƙarama ba, babba. Wannan wani irin mental problem ne ya same ki? Hibbatu ta ɗaga hannu ta katse ta tare da cewa, dakata Amira, ki kama harshenki. Ki kama harshenki. Kar ki ga na tsaya na saka miki idanu ki yanda kika ga dama. Me kike taƙama da shi ne har kike yi min wani gani gani kamar yadda kike ƴar gata ga iyayenki shekara 6 da suka wuce?
Ni ma 'yar gata ce kamar yadda kike taƙama da yin karatu a ƙasar waje. Shekara 6 a baya na mallaki karatu a ƙasar waje, har wanda baki ba na yi. Kar ki nemi ki ce za ki ci min zarafi ko ki zage ni. Amira, ki kama bakinki, ki kula ki san me kike faɗa. Domin mutanen da kike rawar ƙafa a gare su har kike neman cin mutunci na a kansu, to iyayena ne. Kin ga na fi ki alaƙa da su. Imad ɗin da kike kulafacin so da ƙauna ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga kenan na fi ki kusanci da shi fiye da ke. To anya Hibbatu kuwa ba sharo ta tai ba? Amma dai mu je zuwa don mu san ya abin yake. Me Mira za ta yi in banda dariya? Ta yi wa Hibbatu kallon raini ta ce, to shahararriyar maƙaryaciya, kina shirga wasu Umma ƙarya suna yarda, ni ba za ki min in yarda ba. Ki nemi wani garin naki amma ba dai ni ba. Wannan tatsuniyar ba ni za ki ma ita ba Hibbatu. Hibbatu ta watsa mata hannayenta tare da taɓa baki ta ce, daman ban gaya miki hakan ba domin ki yarda, ko ki yarda ko kar ki yarda. Ni dai na faɗa miki cewa ni ba baƙuwar arziki ba ce, muna da arzikin da ya linka naku sau 100. Naki wasa ne yarinya, kuma ni da ilimi na, kuma ni ba jahila ba ce, ƙaddara ce ta maida ni haka. Shigowar Hajiya ne yasa suka yi shiru. Hajiya ta dubi Amira ta ce, Amira, ki zo ki taya ni mu zuzzuba musu abinci domin suna kan dining table yanzu. Sannan ta dubi Hibbatu ta ce, akwai matsala ne? Hibbatu ta ce a'a. Hibbatu ta ba ta amsa suka fice suka bar ta a kicin ɗin. To jama'a, ho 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 ho, to ya take ciki ne? Hibbatu ƴarsu ce ko ko ta yanko ta ne? To bari dai mu je mu ji ya za ta kasance a cikin littafin Mijin Haya. Famfo ta nufa ta wanke fuskanta tana sauke ajiyan zuciya. Shuɗewar mintuna 5 Amira ta shigo. Ta dube ta tayi dariya ta ce, na dawo gare ki Hibbatu, wai ke dan Allah ba kya jin kunyar yin ƙarya? To ina son ki buɗe kunnuwanki da kyau. Daga yau bana son ƙara ganin ki a gidan nan domin kwata-kwata ban aminta da ke ba, saboda ban ga ta yadda halitta irin ki za ta zamto ɗiya ga wannan hamshaƙin mai kuɗin ba. Ya za ki zamo ɗaya daga cikin ƴaƴayen shi? Ko baki dubi attajirin mutumin nan ba ne har kike danganta da kanki da shi? Amira, ki kula da kyau, ki kalle ni sama da ƙasa. Ni ba a yau na fara sanin arziki ba, kuma ƙaddara ce ta fito da ni daga gidan iyayena. Kar ki nemi ki gaya min wani zancen da ba haka ba. Kuma mutanen nan da kike taƙama da su, in na ga dama yanda na so haka za a yi. Sun fara kacamewa da hayaniya daidai lokacin ne mahaifiyar Imad ta shigo kicin ɗin, sai ka ce an koro ta, tana zara idanu kamar wata mara gaskiya. Ta ƙarasa ga Hibbatu tana cewa, Hibba, ashe ke ce a idanu, Hibba, ashe ke ce idanuna ya gani? Haba Hibbatu, idona ba ƙarya yi ba kuwa, kina raye, ke ce kika zama haka? Hibba, ashe zaki iya rayuwa ba tare da kin neme ni ba? Haba Hibbatu, ta rintsa idanunta ta yi tana ja da baya ta ce, Ammi, ki yi haƙuri, ki nisance ni, ki nisanta daga gare ni. Shi ne zai zamto ɗorewan farin cikinki. Matsowarki a kusa da ni shi zai raba ki da gidan aurenki. Ni matacciya ce a gare ku Ammi. Dan Allah ki koma falo kar Abu ya fahimci cewa ni ce, domin ganin mu tare da ke na nufin tsinkewar igiyar aurenki da shi. Ammi, ina ƙaunar ki amma ba yadda na iya. Ammi ta goge hawayen da ya zubo mata daga fuska. Ta fice daga kicin ɗin. Ba tare da ta waiwaya ba, Amira sandarewa ta yi don tsananin mamaki. To fa, Hibbatu tamu wace ce ita?
Hibbatu hawaye ne ke zuba daga idanuwanta saboda tunowa da rayuwanta da ta yi a baya shekaru 6 da suka wuce. Muryar Hajiya suka ji tana cewa, "Amira, za su tafi, ki zo ki sallama da su." Amira ta dawo hayyacinta, ta fita suka raka su mota tare da yi musu sallama. Kyautar cek ɗin miliyan 2 Abu ya bata. Hajiya ta so ta hana, amma Abu ya ce sam kar ta kuskura, domin Amira ɗiya take a gare shi. Ammi ta so ta keɓe da Amira amma ba hali. Haka suka shiga mota suka musu sallama suna ɗaga wa juna hannu. Hibbatu ita ma tana leƙen su ta tagar kicin. Bilal buɗe gate ɗin yayi suka fice tare da musu sallama. Suna dawowa falo Alhaji ya dubi Amira ya ce, "To Amira, ya zama dole ki cire Imad daga cikin zuciyarki, domin da na yi wa mahaifinsa maganan aurenku cewa yayi Imad is too young, gaskiya ba zai iya aurar da shi ba sai ya kammala PhD ya samu aiki tukunna. Na yi mai magana a ɗaura aurenku, in ya so sai ki tare in ya yi setting ɗin komai da yake buƙata. Ya ce min a'a, bai amince ba. In za ki iya jiran Imad ki jira shi kawai. Ni kuma na ce mishi gaskiya ba zan zuba miki ido ina kallon ki ki tsofe min a gida ba. Aurar da ke zan yi yanzu haka, gobe za su koma ƙasar da Imad ɗin ke karatu, domin ya ce ƙila ba sa ƙasar za a yi aurenki. Haka ya sa ya baki kyautar naira miliyan 2. Amira ta fita. Amira, na fita haƙƙinki, na baki sati 2 ki fitar da miji ko in zaɓa miki mijin aure." Amira kuka ta yi kamar ranta zai fita, ta ce, "Abba, shikenan, na yadda da hukuncinka a gare ni, amma ka ƙara min sati 2 kan sati 2n da ka bani." Alhaji ya ce, "Shikenan Amira, na baki wata ɗaya, Allah ya yi miki albarka." Hajiya ta ce, "Amin." Hibbatu kuwa fitowa ta yi ta fice ba tare da ta dube su ba. Hajiya tana kiran sunanta, amma haka ta yi kunnen uwar shegu ta fice daga gidan gaba ɗaya. Bilal kuwa bai nemi ya tsaida ta ba, domin shi kanshi ya san cewa ganin iyayenta a gidan nan ba ƙaramin tada mata hankali zai yi ba. Amira kuwa haka ta tashi jiki a sanyaye, ta haɗa kan kwanukan ta kwashe su, ta wanke, ta kira direba ta bashi abincin da suka rage da na mai gadi. Ɗakinta ta wuce tana mai tunanin abubuwa biyu: rabuwanta da Imad gaskiya lamari da kuma lamarin Hibbatu. Hibbatu kwata-kwata bata nemi abinci ba, domin tunanin rayuwanta a baya ne ya addabe ta. Da ƙyar ta samu tayi sallolin dare. Da ƙyar ta samu tayi salloli tare da ƙudurtawa a ranta babu ita babu zuwa gidan Alhaji daga yau. Washe gari ko Bilal da ya zo yin wanka, tana gaishe shi kawai ta wuce abinta, amma kwata-kwata bata bashi fuskan da zai tambaye ta maganar iyayenta ba. Asali ma toilet ta shige tayi zamanta tana jin shi, amma ta ƙi fitowa. Yayi knocking, yayi knocking, ta ce bata gama abin da take yi ba. Haka ya ce, "To lafiya dai ko?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ban gama abin da nake a cikin toilet ɗin ba ne." Ya ce, "To ni na wuce." Ta ce, "A dawo lafiya," kawai ta ce masa. Sai da ya fice daga gidan sannan ta fito ta fara aikace-aikacenta. Mira kuwa tun daren jiya take tunanin Imad. Ta yi try ɗin numban shi ba ta zuwa. Ta kira duk wani layi nashi, ta yi mai saƙo babu, ta bi shi ta WhatsApp, komai dai shiru, babu wani zance game da shi. Damuwa ta yi mata yawa. Haka ta shiga, haka Hajiya ta shigo ɗakin ta same ta, ta ce, "Amira, lafiyanki kuwa baki fito ba? Kar fa ki sa damuwa a ranki, ki fawwala wa Allah lamuranki." Amira ta sa hannu ta riƙo hannun Hajiya ta zauna da ita. "Umma, ko kaɗan bana damuwa ga hukuncin da Abba ya yanke a gare ni, domin ya bani time kuma ya so na auri Imad, amma Abu ya hana. Damuwa ta shine rashin samun Imad a waya. Tun jiya da daddare nake try ɗin numban shi amma bata zuwa. Umma, ina son in yi wata magana da ta shafi Fuskan Amira ta shafa ta ce, "Ina jin ki yarinya, menene?" Amira ta ce, "Kin tuna lokacin da muka je gidan su Imad? Mun ga family picture ɗinsu, har na tambayi wace ce yarinyar da ke jikin hoton. Ammi ta ce yayar Imad ce, kuma Abbu ya ce amma ta rasu." Hajiya ta ce, "Tabbas an yi haka, ita ce ‘yarsu ta fari sai Imad, amma Allah ya yi mata rasuwa kamar yadda abbansu ya faɗi." Mira ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Umma, ni ko wannan yarinyar tana kama da Hibbatu, ko ke baki lura ba?" Hajiya ta ɗan yi tunani ta ce, "Haka ne kuwa, sai da kika faɗa na lura da haka, amma kin ga kamanni ne kawai. Amma na san ba su da alaƙa da Hibbatu. Gashi kuwa Hibbatu lafiya ta zo, gashi kuwa Hibbatu bata zo ba ko lafiya? Jiya ma kin ga bata zo ba, kuma jiya kuma da tashi tafiya kaman a fusace ta bar gidan nan. Allah dai ya sa lafiya." Amira ta ce, "Au, kina nufin yau ba za ta zo ba?" "Eh, ba za ta zo ba, gashi har rana ta fara yi, na san yau kwata-kwata ba za ta zo ba. Bara na shirya sai in karɓi adres ɗin gurin mijinta in duba ta." Hajiya a mamaki ta ce, "Ki duba ta? Yaushe kuma kuka shirya bayan na ga jiya sai hantaranta kike?" Amira ta yi dariya ta ce, "Umma, ba za ki gane ba ne, kin manta kin ce min ta kawo min abun kari a ɗakina, ta lallaɓa ni na cinye, kuma kin ga da na ce ina son tsire kamar yadda ta ce miki, kin ga ta siyo min aiko? Kin ga ai ta zama mutuniyata." A zuciyarta kuwa cewa take, Hibbatu da ƙarya kamar kuɗin cizo, amma ya zama dole in je gurinta domin sanin wace ce ita, me alaƙarta da Imad. Amma a zahiri ta dubi Hajiya ta ce, "Bara na yi wanka in shirya." Ta tashi ta shige bathroom ɗinta. Mira ta shirya tsaf, ta ci abin kari, ta ɗauko kula ta zuba abinci, ta zuba coca oat a cikin flask, ta jera a cikin basket. Sannan ta kira direba ta aike shi gun Bilal da ya karɓo mata adireshin gidansu. Bilal sai da ya ji jikinsa ya yi sanyi, sannan ya yi wa direba kwatance. Direba ya gaya wa Mira cewa gidan ba nesa ba ne. Mira ta bashi umarnin su je ya kai ta bayan ta yi wa Hajiya sallama. Daidai ƙofan gidan direba ya sauke ta, hannunta riƙe da basket ɗin abincin da ta ɗauko. Tura ƙyauren gidan ta shiga da sallama. Hibbatu da ke tsugune tana dirzar kayan wanki ta ɗaga kai ta amsa sallama. Ganin Amira ce sai kawai ta ci gaba da wankinta ba tare da ta yi yunƙurin bari ba. Amira ta ajiye basket ɗin, ganin Hibbatu ba za ta kula ta ba, yasa ta naɗa hannun riganta ta janyo kayan da Hibbatu take ta wanke, ita kuma ta ɗauraye tana shanyawa. Uffan Hibbatu bata ce mata ba har suka wanke kayan tas. Hibbatu ta shamur za ta shige cikin ɗakinta, ta tsaida ta ta hanyar cewa, "Hibbatu, ki yi haƙuri ki yafe min, na san kalamaina a gare ki ba su yi miki daɗi ba. Ina son ki manta komai, mu fahimci juna." Hibbatu ta dube ta tare da maimaita kalmar fahimtar juna. "Eh, mu fahimci juna mana, ina son sanin tarihinki, ina son sanin ke wace ce." Hibbatu ta kanna ido ɗaya dan jaraba ta ce, "'Yar jarida ce ke ko kuma 'yar rahoto?" Mira ta maraice ta ce, "Hibbatu, dan Allah ki yi haƙuri ki manta da komai, in ci arzikin Hajiya mana." Hibbatu ta ce, "To na ji, ki shigo daga ciki mu zauna." Mira ta ɗauko basket ɗin abincin da ta bi ta ɗauko abincin basket ɗin ta biya ta bi bayan Hibbatu suka shiga falo. Bayan duk sun zauna, Hibbatu da ke cewa, "Bara na fita in siyo miki ko da fiyo wata ne." Amira ta ce, "A'a, ba sai kin siyo ba, ga abinci nan na taho miki ma da shi." Ta miƙa mata a basket. Hibbatu daman yunwa take ji domin ta aikatu yau saboda ta yi gyaran gida sosai kuma.
Rabanta da ta ci abinci tun jiya. Haka ta karɓi basket ɗin, ta ɗauki kula ta buɗe, ta fara aika ma cikinta abinci, tana ci tana lumshe idanu tare da shi wa Hajiya da Amira albarka a zuciyanta. Tas ta cinye, ta ɗauko kwaf ta ɗibi Quaker Oats ɗin da ke cikin flask ta sha. Tana sake shi musu albarka, ta dubi Amira ta ce, "Na gode sosai." Amira ta ce, "Ba komai, Hajiya ma ta ce a gaishe ki." Hibbatu ta ce, "Ina amsawa, Amira." Ɗaukan waya ce ta kira direba, ta ce mai ya tafi kawai, za ta kira shi in ta gama. Sannan ta dubi Hibbatu a sanyaye ta ce, "Hibbatu, don Allah ina son ki bani tarihinki, ina son sanin gaskiyan alaƙar ki da Imad, domin na taɓa ganin hoton wata yarinya a gidan su Imad. Da na tambaya wace ce ita, sai Ammi ta ce min yayar Imad ce, Abba kuma ya ce amman ta rasu. Haka zalika Imad Ammi ce kawai, ban taɓa jin ta yi zancen rasuwar ba. Hibbatu, ki taimaka ki warware min komai." Hibbatu ta goge hawayen da ya zubo mata a fuska. Ta ce ma Amira, "Tabbas ni matacciya ce a gare su, kuma alaƙa ta tsakanina da su babu ita tun daga ranar da na kai Bilal a matsayin mijin da zan aura sunana mijin da zan aura. Tabbas dan sunana Hibba Shu'aibu." To, sunan babana Hibbatu ya ga Shu'aibu Annur da Samira. Wato ina nufin mahaifiyata ita ce Samira. Mu 'yan asalin ƙasar iyayena 'yan asalin ƙasar Umen ne. A ina Umen ɗin to? Ɗan boko ne kuma hamshakin ɗan kasuwa ne. Kasuwanci ne ya kawo shi Najeriya. Ok, yanzu na gane. Kasuwanci ne ya kawo shi a Najeriya har ya haɗu da Amina a nan garin Kano. Ya haɗu da Amina mamana a nan a garin Kano. Soyayya ta samu matsugunni a tsakaninsu. Suka yi aure. Bayan an binciko asalin babana a can Umen ɗin, ɗan masarauta ne, amma bai ba wa sarauta muhimmanci ba, kasancewar ita mamana 'yar sarauta ce. Hakan ya sa abin nasu ya yi kyau. Abuna ne ya ci gaba da kasuwancinsa tsakanin ƙasashe daban-daban. Hakan ya sa yake jin yare daban-daban, musamman Hausa, tunda yana auren Bahaushiya, kuma babu ƙasar da baya tafiya da Amina. Domin Najeriya kanta jifa-jifa suke leƙo ta. Shekara 2 da aurensu suka haife ni. Na ga so da gata da kulawa da tattali a gun iyayena. Ina da shekara 5 aka haifi Imad. Daga kan shi Ammi bata kuma haihuwa ba. Family ɗinmu gwanin ban sha'awa. Tafiye-tafiyen Abu bai fasa ba domin da mu yake tafiya. Wani zuwa da muka yi Umen ne kakata, wato mahaifiyar Abu, ta riƙe ni domin bata bari sun taho da ni ba. Lokacin Imad ba a yaye shi ba. A Umen na fara karatun Arabiya Primary School and Secondary School na kammala. Na ji daɗi sosai da gata, na samu kulawa irin wacce iyaye ke ba wa kowane 'ya'yansu. Iyayena na zuwa Umen akai-akai. Imad kuwa lokacin ya girma ya yi wayo, domin shi yana makarantar boarding ne. Kwatsam sai aka wayi gari kakata ta rasu. Hakan ya sa ba a yi 40 ba Abu da Ammi suka wuce da ni. Bayan an yi 40 su Abbi da Ummi suka wuce da ni. Na yi kuka sosai na rashin kakata domin ta so ni, ta nuna min gata. Najeriya muka dawo garin Kano domin a lokacin kuɗi sun zauna wa mahaifina ƙasashe daban-daban, yana da kamfani kala-kala.
Sai da na yi zaman gida na shekara ɗaya, a lokacin Hausa ya zauna a harshena sosai. Daman can mun iya kaɗan-kaɗan, Ummi tana koya mana, Abu ne ke yi mana Larabci. Abu yana son ya ga mun yi ilimi mai zurfi. Hakan ya sa aka sama min admission a university. A lokacin Imad yana final year ɗinsu a college. Na wuce US bisa rakiyan Abu da Ammi, sai da Abu ya kammala min registration ɗina na makaranta sannan ya bar makarantar. A gidan Balaraben abokinsa wanda yake lecture ne a makarantar mu, a nan ya gaya ma matansa da ɗansa mai suna Affan zan zauna a wurinsu. Ba mu samu matsala ba ko kaɗan a zamana a gidan domin suna da kirki sosai. Na fara karatu na dage sosai har na kai digiri. Ban gama ba. Har na gama digiri ɗina a ɓangaren economic cikin kwanciyar hankali. Babu ruwana da ƙawaye, iyaka mu gaisa kawai da su idan mutum ya nemi muyi mutunci. A haka har na shafe shekara 2. A lokacin Affan ya yi graduation daga school ɗin. Affan shine abokin hirata, shine ya maye min gurbin ƙawayena. Yana da kirki, gashi da sanyin hali, yana nuna min so, amma ba a je ko ina ba. Na taka masa birki domin kwata-kwata soyayya baya cikin tsarina a 'yan kwanakin nan. Bayan na kammala karatuna, na mallaki kwalin digiri ɗina, na kuma ƙara da shekara ɗaya na haɗa masters. Ammi da Abu da Imad sun zo sun taya ni murna sosai. Lokacin Affan ya yi wa Abu batun yana so a daure a bashi ni domin yana so na. Haka ya tuntuɓi Abba da zancen. Affan bai yi wani ɓoye-ɓoye ba. Na ce ni bana ra'ayinsa. Abu ya bawa Affan haƙuri domin ba zai min auren dole ba. Haka muka ɗunguma muka wuce Oman. Sai da muka yi wata 6 a can sannan muka taho Najeriya. A lokacin admission ɗin Imad ya fito. Ya daɗe yana neman medicine a Medical University amma baya samu. Wannan karan sai Medical University ta aika shi waje, a nan ya samu matakin aiki a garin. Sai da muka tabbatar da yayi setting ɗin komai sannan muka dawo Najeriya. Zaman gida da kaɗaici ne ya ishe ni saboda rashin Imad. Amma kuma ba kowace hira muke yi da ita ba, duk da dai ni da ita tamkar ƙawaye muke, tana jana a jiki. Hakan yasa na roƙi Abu da ya nema min department a BUK. Cikin sati ɗaya na fara lecture a BUK Economic. Ina koyar da 'yan digiri level 4. Hibbatu ta sauke ajiyan zuciya, ta dubi Amira ta ce, a nan tarihin soyayya da Bilal ta soma. Kasancewarsa ɗalibi a cikin ɗaliban da nake koyarwa, menene ra'ayinku? Mijin haya. To. Ina zaune a ofis ɗina ina marking assignment na ji ana knocking. Ban ɗago kaina ba na ce a shigo. Da sallama ya shigo sannan ya ce min, ma ki yi haƙuri, sai yanzu na samu daman ƙarasa assignment ɗina. Tsaki na ja zan yi magana, idanuna suka yi tozali da abin da nake masifar so. Tsigar jikina duk sai da ta tashi. Wani yanayi na shiga na daban wanda ban san yanayin shi ba. Kame-kame na fara yi tare da miƙa hannu na karɓi assignment ɗin na ce, me sunanka?
Bilal Kamis, ya bani amsa. Na lumshe idanuna sannan na ce, "Je ka, idan na yi marking za ka iya dawowa." Tun daga nan na shiga tunanin Bilal, ya hana ni sukuni, ya addabe ni, ya addabi zuciyata, domin yaron ya mun, ya kwanta min a rai, kuma ba shi da hayaniya kamar sauran student ɗin. Yana da kyawun fuska da sura mai kyau. Uwa uba, yanayin tsarin shi da suran shi da kayan da yake sakawa ba masu tsada ba ne, kuma shigarsa simple ne, baya tsawwala ma kanshi, balle ya damu kanshi a duk idan wani yayi wani abu shi ma yayi. Misali, kaga wancan ya canza sutura, kai ma kace a dole ko da baka da hali sai ka yi ta. Amira, wasa-wasa ina zaune sai tunanin Bilal ya faɗo min a rai. Na zama wata so silent, gani nan dai, karatun ma da ƙyar nake koyarwa. Da zarar na shiga class sai na kasa yin komai, kuma kullum a makare yake shigowa class, bana taɓa samun shi a class, sai after na shiga yake shigowa, amma na kasa ɗaukan mataki ko kaɗan. Da na haɗa ido da shi sai na ji zuciyata ta tsinke. Rannan na fito daga ofis hannuna riƙe da takardu, ina sauri in tafi gida domin a lokacin a uzurce nake. Ranar wata ya kai ƙarshe, ina tunanin a ranar zan ga period ɗina, gashi zuwan bazata yake zuba ba kaɗan ba. Haka yasa na fito a sauri-sauri na nufi wajen motata, na yi maza na shiga, na saka takarduna, na tada mota na yi reverse na fice daga parking space, sannan na hanyar fita daga gate. Ƙuuu na ja birki sanadiyyar na bige mutum a kan keke. Da hanzari na fito jikina na rawa na nufi mutumin. Bilal na gani zaune yana karkaɗe rigansa. Cike da hanzari na rusuna ina faɗin, "Sannu, da fatan baka ji ciwo ba." Na tattara masa littattafansa tare da saka masa hulansa da ya faɗi. Miƙewa yayi yana cewa, "Ba komai, ban ji ciwo ba, kar ki damu, malama." "To, in ba za ka damu ba, ka sa keken naka a boot ɗin motata sai na sauke ka a gida." A da ya so ya ƙi, hakan ya sa dai ya saka keken a boot, na ja mota muka wuce. Bayan ya shiga na zagaya na shiga na tada mota muka fice daga makarantar. Sai da muka hau kan titi sannan na ce, "Malam Bilal, ina muka nufa ne?" Tiryan tiryan ya min kwatance har muka iso gidansu. Sauke shi na yi, na buɗe boot na ɗauko kekensa yana min godiya. Na ce, "Malam Bilal, ka riƙe godiyanka, alfarma nake nema a gunka don Allah, in ba za ka damu ba." "Wacce irin alfarma, malama? Ai kin fi ƙarfin ki nemi alfarma a gurina," ya faɗa tare da risinawa. Hannayensa hannu na sa a jakata na ciro fefa da biro na rubuta mai address ɗin gidanmu tare da lambar wayata na miƙa masa ina cewa, "Ina gayyatar ka gidanmu anjima da yamma, please." Sai da yayi jim sannan ya ce, "To malama, Allah ya kai mu, zan zo insha Allahu." "To, sai ka zo." Na juya na yi murmushi na ja motata na bar wajen zuciyata fes, domin yau na yi alƙawarin sai na amayar masa da abin da ke cikin zuciyata. Haka na shiga gida raina fes, zuciyata fal da farin ciki. Ami da Abu sai tambaya ta suke halin dalilin wannan farin cikin nawa. Ce musu na yi kawai haka na tsinci kaina a ciki. Na wuce ɗakina na kimtsa kaina. Wajajen ƙarfe 6 na kammala haɗa girke-girke na, sannan na yi wanka na fesa kwalliya cikin wani tsadaddan gawun na atamfa. Na kafa ɗaurin ɗankwalina na yafa mayafi, na nemi guri na zauna a falo ina kallon agogo. Ƙarfe 6:40 na ji wayata na ringing.
Ina ɗauka muryarsa na ji yana min sallama tare da sanar min da cewa ya iso, mai gadi na bawa umarni ya shigo da shi. Haka ya shigo da shi ya kai shi falon baƙi, na nufi can. Bayan na ƙara gyara kaina, sai da na gama jera abinci akan dining, sannan na isa gare shi na ce, "Sannu da zuwa, Malam Bilal. Ya kake? Da fatan dai kana lafiya, babu wata matsala ko?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Girman ki ne malama, babu matsala, babu takurawa, ba komai." Iso na yi masa zuwa kan dining, sannan na fita na bar shi a wurin domin ya samu ya ci abinci da kyau. Bayan ya kammala, na dubi agogo kamar awa ɗaya, na koma falon na tadda shi zaune a kan kushin, ma'ana ya gama cin abincin kenan. Murmushi na yi masa na ce, "Malam Bilal, barka dai, na baka kai kaɗai ko?" Sannan na gaishe shi, ya amsa yana mai ƙasa da kanshi domin ya kasa haɗa ido da ni. Gyaran murya na yi sannan na ce, "Malam Bilal, ina son sanin tarihinka, ina son ka yarda da ni, ka aminta da ni, kar ka ɓoye min komai game da labarinka. Ka ji?" To masu sauraro, zan dakata a nan sai mun haɗu a littafi na biyu mai suna Mijin Haya. Taku dai har kullum Maman Yusuf. Na gode ƙwarai. Fatan alkhairi a gare ku dukkanin masoyana. Sai an jima.